أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نشر بقدرته البشر وصرف بحكمته وقدر، وابتعث محمدا صلى الله عليه وآله وسلم إلى كافة أهل البدو والعرب، فأحل وحرم وأباح وحرم. لا يغيب عن بصره وسمعه دبيب النمل في الليل إذا تراه، يعلم السر وأخفى ويسمع عنين المضطر ويرى. لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. اصطفى آدم ثم تاب عليه وهدى، وابتعث نوحا فبنى الفلك والصلاة، ونجى الخليل من النار فخاف وآثر، ثم ابتلاه بذنب ولده فأدحك بسبب البار. أحمده ما فتح نهار بسير والليل بسرى، أحمده حمدا يدوم ما حبت ذنوب وصرى. وأصلي وأسلم على رسول الله محمد أشرف الخلق عجما وعربا، المبعوث في أم القرى، صلوات الله وسلامه عليه ما تحركت الأنف والشفاء. وعلى أبي بكر الذي أنفق المال وبذل النفس وصاحبه في الدار والغار بلا مرى. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وعلى عمر الذي من هيبته ولى الشيطان وهرب، من أبت كسرى وقيصر في الدين وما ولى. وعلى عثمان مقيت جيش الأسرة زوج ابنتيه ما كان حديثا يفتى، حيته الشهادة فقال مرحبا. وعلى علي أخذ الشرع ما كل ريح شجاعة في كسر ولا نبع. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ita ce rana ta farko da muka yi aikin wato alƙawari. Yau muna nan ga watan musulmi. Eh? Banta yau. Muna nan ga watan musulunci. 24 ga watan Zulhijja ko? Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, yayin da daidai da nawa ga wata? 8 ga watan masu karɓa ta wuni, watan yan albashi, 8 ga watan tara, watan goma ko shekara 2015. Allah ya kawo wannan masallaci masjid Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, bisa ga abinda muka yanke na shawara ƙarƙashin wannan hadisa da ta faru, muka ji za mu ɗan dakatar da karatun littafin mu na Mawaqiful Imaniya, mu ɗauki suratul Hajji mu yi ainihin wato tafsirinta. Ta ka akar makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Suratul Hajji, kamar yadda malam ya karanta ba da bismillahir rahmanir rahim. Abu na farko shine wato alaƙar ta da abin da ya gabace ta na surar da ke gabanta. Surar da ke gabanta ita ce suratul Anbiya. Suratul Anbiya, idan ba a manta ba, abinda Allah ta'ala ya fara buɗe ta da shi shine iqtarabat as-sa'atu wa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Wato alkiyama ta yi kusa kuma hisabun mutane yana gabatowa, amma mutane suna cikin rafkana. Allah madaukakin sarki bai rufe surar ba sai da ya ƙara maimaita cewa waqtara al-wa'd al-haqq fa idha hiya shaqatun absar alladhina kafaru ya waylana Inna kunna fi ghaflatin min hada bal kunna zalimin. Surar bata kare ba har sai da Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa yawma nadawi sama'a ka tsaye sijillil kutubi kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Yayin da Allah madaukakin sarki yake nuna cewa alkiyama hisabi yayi kusa awa mutane, dan ya alakanta wato waccan surar da wannan surar, shi yasa sai ya fara wannan surar da ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un 'azim. Abu na farko, suratul hajji wato mudafun ne da mudafun ilayhi. Da haka idan ka ɗauke shi a matsayin wato jumla mufida, dole ka kaddara wani abu sai ya baka jumla mufida, sai zamanto takadirin sahabihi suratul hajji, wannan suratul hajji. Da haka suratul hajji sai zamanto kabarun ne li mubtada'in mahzufun taqdiruhu hadhihi suratul hajji. Suratul din sai zamanto shine kabar din, wa huwa mudafun, al Hajj shine mudafun ilayhi. Al Hajj kuma a yare na Larabci masdarun ne na hajja ya hujju hajjan. Hajja ya hujju hajjan shine alqasdu, wato dumfara. Amma malamai sun ce idan an ce alhajju da wannan ma'anan shine alqasdu wa tawajjuhu ila baitillahi, shine nufata da kuma dumfaran ɗakin Allah subhanahu wata'ala bil a'malil mashru'a, da aikin da aka shar'anta fardan wa sunnatan. A cikin aikin hajji akwai abin da yake farilla ne, akwai kuma abin da yake mustahabbi ne, wato sunna ne. Da haka wa haqiqatuhu, haƙiƙanin aikin hajji shine ziyartar ɗakin Allah don mutum ya je wata ibada da ta ƙunshi farilla da kuma ainihin wasu nafil. Da haka akan ce hajjahu ya hujjuhu hajjan, ina ba ta an fahimta. Da haka suka ce yana da masdari guda biyu, ko ɗaya ya zama masdar, ko ɗaya ya zama ismul masdar, sunan masdar. Shi yasa idan muka lura da akwai alhajju da akwai alhijji, walillahi ala nasu hijjul baiti man istata ilayhi sabila. A cikin qurra kuma akwai wanda ya karanta walillahi ala nasi hajjul baiti. Ina ganin Imamu Hafsu shi ya karanta hijjul baiti, war shi ya karanta hajjul baiti. Ina ganin qurra'un ba manta ba haka abin yake, ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ya ambaci kuma kalmar hajji a cikin Alqur'ani a gurare da dama. Guri na farko ya ce inna safa wal marwata min sha'airillahi, sai ya ce faman hajjal baita. Kun ga da waccan ma'anan kenan ko, shine at-tawajjuh ila baitillahi, fuskantar ɗakin Allah dan yin wasu ayyuka wanda suka ƙunshi farilla da kuma mustahabbi. Dan haka Allah ya ce faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihi ba wa man tatawwa'a fa inna Allaha shakirun alim. Aya ta biyu Allah ta'ala ya ce yas'alunaka 'anil ahilla, sai ya ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji wa laysa al-birru bi an ta'tu al-buyuta min zuhuriha walakinna al-birra man ittaqa wa atu al-buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Da haka a nan gurin Allah ya faɗi cewa qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Da haka shi yasa a aikin hajji muna da mawaqitul zamaniyya, sannan muna da mawaqitul makaniyya. Mawaqitul zamaniyya su ne abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji ainihin wato sanannu ne. Ina fata an fahimta. Wa man farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Da haka mawaqitul zamaniya su ne wa'annan lokutan, wa'annan watanni. Mawaqitul makaniya kuma shine kowane mutanen yanki da nasu miƙatin. Shi yasa 'yan Najeriya da mafi yawanci ake kai su Madina tukunna, je su yi ziyara, sai sun gama sai a ɗauko su a kawo su Zulhulaifa, domin nan ne miƙatin mutanen Madina, daga nan suke ainihin wato ɗauko miƙati. Allah ta'ala ya kuma faɗa yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillahi, ku cika aikin hajji da umra dan Allah. Fa in usirtum famastaysara min al hajji ko wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hajji mahilla.
Faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'si fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj. Ina fata an fahimta. Da haka kamar sai tsara min al Hajj ومن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعت. Sai tilka asharatun kamila. Da haka suka ce Qur'ani hatta lissafi ma su ƙyale ba sai da yi magana a kai. Da haka da ya ce fa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, ba uku ba, fil Hajj wa sab'atin, idan ka hada nawa kenan? Ba bakwai ba? Sai aka da aka buga lissafin aka ce tilka asharatun kamila. Wannan shine kuma cika ku kenan. Ina ba ta an fahimta. Zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram wattaqullaha wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Ali Imran cewa fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim wa man dakalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Sannan ya faɗa a suratul Tauba ya ce wa azanun min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar, ranar hajji babba, anna Allaha bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu وإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Kuma yawmal hajji akbar ita ce ranar da ake tasowa daga Muzdalifa an kwana a taho Mina a zo a yi jifa babba, wato jifan jamra babba wanda ba haushe yake cewa jifan shida. Wata bai rabiya an tambaye ta kin jefe shi, ta ce wai shedan da na kankare ne ta gani. Da haka wannan sura, suratul hajji, an kira ta da ainihin wato suratul hajji ne saboda Allah madaukakin sarki ya ambaci kalman hajji a cikin ta, shine wa azin fin nas bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amin. Shi yasa aka kira ta da ainihin wato suratul hajji. Ibn Ashur a littafin sa at-Tahrir wa Tanwir, wanda sunan littafin sa cikakke shine Tahrirul Ma'ana Sadid wa Tanwir al-Aql al-Jadid min Tafsir al-Kitab al-Majid, yake faɗa ya ce sun mai hadhihi sura, an kira wannan sura aka ce mata suratul hajji fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallama, a zamanin annabi. Wa wajhu tasmiyataha suratul hajji, fuska da dalilin da yasa aka kira ta aka ce mata suratul hajji, anna Allah zakara fiha, Allah ya ambata a cikin wannan surar kaifa amara Ibrahim, ya umarci Annabi Ibrahim fi da'awati ila hajjil bait al-haram, da ya kira mutane zuwa ga su yi aikin hajji a ɗakin Allah bai alfarma. Wa zakara ma shar'a lin-nas yawma idin min an-nusuki, Allah ya ambaci abin da ya shar'anta wa mutane a wannan rana aikin hajji, ranar yanke yanke. An gane tanwihan bil hajji saboda muhimmanta abin da ya shafi shi aikin hajjin nan. Wa ma fihi, da abin da ke cikin aikin hajji min fada'i na falala wa manafi na amfani. Don haka Allah ya faɗa la yashhadu manafi lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir thumma liyaqdu tafathahum wa liyufu nuzurahum wa liyatawafum bil bayt al-atiq ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Bayan an gama an ce hunafa lillahi ghayra mushrikin bi wa man yushrik billahi fa ka'annama karra min as-sama'i fataktafu at-tayr aw ta'wi bihi ar-rihu fi makanin sa'id. Ya kace zalika wa man yu'azzim sha'air allahi fa innaha min taqwal qulub lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma thumma mahilluha ila al-bayt al-atiq lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma thumma mahilluha ila al-bayt al-atiq ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الله يتي والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها الصواف فإذا وجبت جنوبها إن أكا سوكي تتبادي سيتي فكلوا منها وأطعموا القانع والمؤتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Wannan dabbar da za a yanka, Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashiril muslimin. Wannan yana daga ciki, yana ba ta fahimta. To don haka yana daga ciki da haka tanwihun bil hajji wa ma fiha wa taqri'an da kuma qanqasa, an fahimta, lil ladina yasudduna al muslimina, a lil ladina yasudduna al mu'minina, ga wanda suke toshi masu imani, anil masjidil haram, akan masallaci mai alfarma. Allah zai magana a gabe ce innal ladina kafaru yasudduna an sabilillahi ko wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akif fi wal bad. To idan mun zo za mu yi magana akan sawa'an lil akif fi wal bad, dan wasu sun ɗauka cewa sawa'an al-akif fi wal bad wai da mutumin da ke zaune a Saudiya dan kasa da wanda yake bako duk ne ta hanyar abin da dan kasan yake da shi na haƙƙi, haka abin da bako ma yake da shi na haƙƙi. Dan haka yadda su ma baki ɗan ƙasa suke da haƙƙi na wajen kula da ɗakin Allah, su ma baki suna da wannan. Da haka yanzu ƙarƙashin wannan ayan dole aikin hajji ya zama to wato ba ƙasar Saudiya ba ce za ta dinga kula da shi, duk duniya ne za su dinga kula da shi. Da haka a wannan tsarin sai idan wannan shekarar idan an tashi za a aikin hajji, Nijar ta kawo mutanenta, Najeriya ta kawo, Ghana ta kawo, Kamaru ta kawo, Iraki ta kawo, Iran ta kawo, sai a zo a yi kwamitin da su ne za su gudanar da aikin hajji saboda sawa'an al'aki fi wal badi. Ina fata an fahimta. To idan mun zo kan ayar za mu ainihin wato yi bayani akan ita wannan ayar. Wa in kana nuzuluha, ko da yake saukar wannan ayar qabla an yufrad al-hajj, kafin a farlanta aikin hajji ne, al muslimin fil ittifaqi, akan musulmi bi ittifaq. Kun san ka iya samun sura Makkiya amma wani hukunci ya sauka tun a Makka amma bai fara aiki a Makka ba sai a Madina. Ina fata an fahimta, ana samun wannan. Wa inna ma furida al-hajj, an farlanta aikin hajji ne bil ayati, da ayoyin da muka karanto a suratul Baqara da suratul Ali Imran. Ina fata an gane. Waqtilifa fi hadhihi sura, malamai sun karawa juna ilimi akan wannan suratul Hajj. Hal hiya makkiyatun aw madaniyya? Shin wannan sura Makkiya ce ko madaniya ce? Aw kathirun minha makkiyin, ko da yawa daga cikin surorin ayoyin Makkiya ne, ko da yawa daga ciki madaniya ne? Ibnu Abbas da Mujahid da Ata suka ce wannan suratul Hajji gabaki ɗayan ta Makkiya ce illa salatu aya, sai aya guda uku ko ayoyi guda uku. Daga wani lokaci, daga wata aya zuwa wata aya, shine hadani qismani qassamu min rabbi, hadani qismani qassamu fi rabbi alladhina kafaru qutti'a lahum thiyabun min nar yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim, kenan ko yusaru bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa dhuqu 'adhab al-hadid. Ina fata an fahimta, suka faɗi wannan magana. Dan haka Ibnu Atiya ya ainihin wato da kuma ainihin wato Annaqashi suka ce ma nazala fiha bil Madinati 10 aya. Wannan surar gabaki ɗayan ta Makkiya ce, amma ayoyi guda 10 a Madina suka sauka a cikin wannan sura, ainihin wato suratul Hajj. Ina fata an fahimta, ayoyi guda 10. Ibnu Abbas da Zahab da Imamu Qatada da Hasan al-Basri suka ce gabaki ɗayan ta madaniya ne, sai ayoyi guda huɗu da ke gaba daga wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun Hakim. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنون به فتثبت لهم قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم ولا يزال الذين كفروا. وإن آية suka ce su ne suka sauka ainihin wato a Madina. Da haka jamhur na malamai sun ce wannan sura ba'aduha makki, sashin ta a Makka aka saukar da shi, wa ba'aduha makki, sashin ta kuma a Madina ya sauka. Na haka suna daga cikin surorin Alqur'ani da suka ce wa hiya muhtalitatun, wato ya takudu ta yadda takudu wadda la yuqrafu al-makki bi ainihi, ba za ka iya gane hakikanin wasu ayoyi ne ma suka sauka a Makka ba, wani ayoyi ne suka sauka ainihin wato a Madina ba.
Ibnu Atiyya ya faɗa yake cewa wa huwa al-asah, shine abin da ya inganta. Hibatullahi bin Salam, Hibatullahi bin Salam ɗaya daga cikin malamai yake cewa fiye min aqaidi suwar al-Qur'an, wannan suratul hajji tana daga cikin surorin alqur'ani mafiya ban mamaki, li'anna fiha makkiyya, ya ce domin a cikin wannan sura akwai ayoyin da suka sauka a Makka, wa madaniyin, akwai surorin da suka ayoyin da suka sauka a Madina, wa hadariyan, akwai kuma ayoyin da suka sauka a zaman gida a cikin ta, ina fata an gane. Wa safariyan, akwai ayoyin da suka sauka a lokacin tafiya. Wa arabiyan, akwai ayoyin da suka sauka a wajen yaki. Wa silmiyan, akwai ayoyin da suka sauka ana zaman lafiya. Wa lailiyan, akwai ayoyin da suka sauka a daddare. Wa nahariyan, akwai ayoyin da suka sauka a rana. Wa nasikan wa mansukan, akwai kuma annasikh da mansuk a ciki. Sannan akwai mutashabihan wa muhkaman, akwai mutashabih da kuma muhkam duk a cikin wannan sura da ainihin wato suratul Hajj. Ina fata an fahimta. Malamai sun ɗiga wannan sura cewa ita ce sura ainihin wato sun ƙirga wannan sura wa qad quddat surata al-khamisat wal mi'a fi adad suwar al-Qur'an. Wannan sura an ƙirga ta a matsayin ita ce ainihin wato sura ta ainihin wato al-khamisa wal mi'a, wato ita ce sura ta 105 a wajen sauka, tunda muna da surorin Qur'ani 114. To malamai da suke kididdiga wajen a jerin sarkar surorin Alƙur'ani sun ƙirga wannan surar ita ce sura ta 105 a wajen saukar surorin Alƙur'ani. Ina ga fata an gane. Saboda ruwayar Jabir dan Abdullahi daga Ibn Abbas ne ce nazala ba'da suratul Nur. Wannan suratul Hajj ta sauka bayan suratul Nur wa qabla suratul Munafiqin, kuma ta sauka kafin a saukar da suratul Munafiqin. Da aka suka ce wa hada yaktadi annahu innahu madaniyatun kulluha li anna suratul Nur wa suratul Munafiqin madaniyatan. Da haka wannan yana nuna cewa lallai suratul Hajj madaniya ce ga baki ɗayanta, kamar yadda dama ce mun faɗa mun ce idan ka ɗauki wannan Qur'anin zaka ga ɗaya daga cikin ƙura'u Hafsu ya sa makiya, wancan ya sa madaniya, a shi Imamu ainihin wato Warshi. Ina ba ta an fahimta, an gane. Da haka suka ce ya waje ba a dogara akan wannan abin da waye Jabir ɗan Abdullahi ta zo da shi. Ayoyin da an ƙirga su a wajen mutanen Madina da Makka 77, aya 77. A wajen ainihin wato mutanen Sham lissafin su ayoyi 47. A wajen mutanen Basra ayoyi 75 ne. A wajen mutanen Kufa sun sa ainihin wato ayoyi 80 da ainihin wato 78 ne. Kenan Imamu Hafsu lissafin mutanen waye ɗauka? Ƙur'anin da ke gaban ku. Eh? Lissafin waye ɗauka? Mutanen Kufa ya ɗauka. Domin in ka ɗauki wannan Ƙur'anin suratul Hajji ayoyin ta 78. Ina fata an fahimta. Wannan sura da za mu shiga tana da agarabi, manufofi. Dan Allah subhanahu wata'ala ba zai saukar da abu ba manufa ba da shi. Akwai agarabi, manufofin da wannan suratul Hajji ta kunsa. Abu na farko shine khibabun nasi, za ta magana da mutane bi amrihim, kuma za ka ba su umarni su an yanta kullaha da su ji tsoron Allah, wa yakshau, kuma su halatto da Allah yawan jaza'i, sannan su ji tsoron ranar sakamako da abin da ke ciki na tsorace-tsorace. In an lura da shi aya farko ta fara, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum ku inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Abu na biyu shine al-istidlal. Wannan sura za ta yi magana akan abin da ya shafi kafa hujja ala nafi shirki, akan kore shirka. An gane? Wa khitabul mushrikin, za ta yi magana da duk wani mai shirka a doron ƙasa da an yi kullu anil mukabarati, akan ya cirantu akan mukabara. Akwai mukabara da mu'anada. Mutum wani lokaci ya gane abin da gangane da aure bai mun san ana yin akwai aljahalu, akwai kuma tajahulan. Shi aljahalu shine mutum bai san abu ba. Tajahulan kuma mutum ya gane abu amma ya sa mutum shi cewa bai gane ba da gangan. Shi ne ainihin wato tajahulan.
Bil itirafi akan wajen dole ne tunda sun yi itirafi da halitta Allah ne kaɗai yake yi. To dole su yi itirafi bin ifradillahi ta'ala bil ilahiyya, cewa to yanzu banda Allah babu wanda ya cancanta abota masa. Wa annal mujadalatu fi zalika, kuma su daina ainihin wato jayayya akan wannan, yin jayayya akan wannan ittiba'an li wasawis shaytan, kun waswasi ne na shaytan. Wa anna shayatin la tughni anhum shay'an, kuma duk wani wanda ka san shaytan ne daga cikin mutane ko aljani ba zai amfana maka da komai ba. Wala yansurunahum fid dunya wala fil akhirah, ko ba zai iya taimakon ka a duniya ko ainihin wato a lahira. Shi yasa kan gaba za mu ji Allah ya ce yada min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'u, zalika huwa ad-dalalul mubin. Yad'u laman darruhu aqrabu min nafsihi, labisa al-mawla wa labisa al-ashir. Ina fata an fahimta. Sannan abu na uku da wannan surar ta kunsa na manufa shine tabdi'u jidalil mushrikina, wato firgitarwa da razanarwa da tsoratarwa akan jayayyar da masu shirka da Allah suke yi fil wahdaniyyah, wajen kadaituwar Allah, bi annahum la yastaniduna ila ilmin, cewa ba sa dogara akan wani ilimi, kawai molanka ne. An fahimta yi. Shi yasa Allah zai ta maimaita ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir, wa annahum yukhrijuna ala al-hujjati, kuma suna kujire ma hujja li yudillu nasa. An fahimta, idan su batar da mutane. Shi yasa akwai wanda Allah ya ce sani isbihi li yudilla an sabilillah lahum fid dunya khizyun wa nudhiquhu yawm al-qiyamati azaban alim. Wanda duk kaga ya karkace ya bar gaskiya da gangan kuma yana kiran mutane, to dama ba shi da wata manufa sai ɗaura mutane akan bata, akan tabarkin da ba na Allah ba. Sannan abu na huɗu, wannan sura ɗaya daga cikin manufofin da ta kunsa shine wa annahum yastabuna fil ba'th, cewa akwai mutanen da suke kokonto idan sun mutu ba za a tashe su ba. Wa huwa sabitun la rayba fihi, kuma Allah ya tabbatar a cikin wannan sura cewa alkiyaman nan gaskiya ne. Wa kaifa yastabuna fihi, ta yaya za su ma kokonto a ciki? Bi illati istihadati al-ihya ba'da al-iman, da dalilin rayar da matacce tun a duniya bayan mataccen ya mutu. An fahimta ai. Wala yanzuruna anna Allah awjada al-insan, ba ka kallon Allah ya rayar da dan adam min turabin, daga ƙasa, thumma min nutfatin, thumma qawwarahu atwara, sannan ya biyar da shi mataki bayan mataki. Shi kanshi dan adam ɗin da yake musu, asalin shi ai matacce ne ai. Allah ya ce kai ba takfuruna billahi wa kuntum amwatan, ya kuke kafirce ma Allah bayan da ku matattu? Lokacin da mutum yake ciki, yake dugon mani, kafin ya zama jini, ya zama tsoka, a zo a busa masa rai, a lokacin matacce ne ai. Idan aka turo mala'ika ya busa masa rai, shine kai fa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahya, sannan a busa muku rai. Za ka zo duniya kana raye, in lokaci ya tsare sun mai yi, sannan Allah ya kashe ku, ka je kabari ka zauna, sun mai yi, sannan ya kuma tayar da mutum, sun mai ilaihi turja'un, sannan mutum ya je gaban Allah ya tsaya ya fuskanci abin da zai fuskanta da fitsari. Sannan abu na biyar, wa anna Allah yunzilu al-ma'a 'ala al-ardi al-amina. Aya sura za ta yi mana bayanin Allah yana saukar da ruwa a lokacin da ƙasa ta mutu, ta zama ta yi shiru, fata haya sai ta rayu. Wa tukhriju min asnafil banati, sai ta fitar da nau'i'ika na sirri. Wa fallahu huwa al-qadir ala kulli zalika, Allah ne yake da ikon yi wannan. Wa huwa yuhyi al-mauta, Allah yana da iko ya rayar da matacce, huwa ala kulli shay'in qadir, kuma yana da iko akan ku. Abu na shida da wannan surar ta kunsa na manufa, anna mujadalatuhum bi inkaril ba'th, yayin da mutane ke yi cewa idan an mutu ba za a tashi ba, sadiratun an jahalati wa takabburi, yana faruwa ne saboda jahilci da kuma girman kai anil imtisalin qaulin rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda sun ki bin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jahilci da kuma girman kai, baka san abu ba, baka da shirin sanin sa, sannan abin da zai haifar maka da jahilci shine takabbur. Wataƙila kana ganin wanda yake ba da ilimin aibi ka ba a ce karatun ya fito a bakin shi, ballanta na maka karawa. Kuma rikicin annabi da wasu a garin Makka da Madina, akwai wannan, akwai wanda suke ganin taya Allah ya rasa wanda zai aiko. In Allah yana so su bi, ai kowa ya san ga Walid ibn Mughira babban mai kuɗi ne a Makka, a Ta'ifa, ga Urwa bin Mas'ud as-Saqafi. A aiko su mana, amma Allah ya rasa wanda zai aiko sai maraya wanda baban shi bai mutu ya ban mai komai ba, kuma a ce mu bi shi. Ai ba zai ba. Kamar yanzu ina ganin a wannan zamanin a ƙarshe ƙarshen nan, da Allah zai turo wani annabi a 'yan kwanakin nan, to sai dai turo shi da mu'jiza ta kuɗi a yanzu idan ana so a ba annabi, ko ba haka ba ne? Ko ba gaskiya ba ne? Idan kana harkan malanta kana da kuɗi, to in Allah da sai harkar tana tafiya ba matsala. Don wasu alaman cewa ma harkar da kake ta Allah da gaske ne, to a ganka da kuɗi, ko ba gaskiya ba? To shi yasa kuma da gaske ne muna fatan Allah ya ba mu kuɗi, kuɗi masu amfani, Allah ya kawo su, kuma mu duk yawan su ba su da yawa a gurin muna ce su gama kashe su. Sannan wa wasu mushrikina, da kuma siffanta mushrikai, bi annahum fi taraddudin min amrihim bi ittiba'i islam, cewa suna cikin kokanto da kai da kawo wajen abin da ya shafi bin addinin musulunci. Wata aridu, da kuma giccowa bil mushrikina bi takabburihim, akan mushrikai dangane da takabburancin su an sunnati Ibrahim, akan sunnar Annabi Ibrahim alladhi yatamannawna ilayhi ko yantabuna ilayhi, wanda suke jinginuwa zuwa gare shi, wa yasabuna annahum qubatu dinihi, kuma a wannan lokacin suna tsammanin cewa wai su suna kare addinin Annabi Ibrahim wa kuma na baiti, kuma su ne amintattu akan ɗakin Allah. Wa hum yukhalifuna fil asl ad-din, a asali kuma sun saba ma addinin Annabi Ibrahim. Sannan wannan sura abu na takwas da ta kunsa, wa tadhkirun lahum bima manna Allahu alaihim fi mashru'atil Hajj. Aya za ta yi bayani akan abin da Allah ya yi baiwa wajen shar'anta aikin hajji. An fahimta ai, akwai abubuwa na darasi da zaka ɗiba ƙwarin gaske gaske, musamman idan Allah ya kaddare ka da zuwa aikin hajji. Allah ya kawo kuɗi ɗin nan din da min al manafi na amfani, fa kafaru ni'matahu, amma mutane duk da haka sai su butulce mu ni'iman Allah. Yasa ai kaga mutanen wa'annan duk abin da kaga Allah ya tsara akwai hikima. Yanzu duk musulmi na kirki mai imani zai so ya je Makka ko Madina ya mutu a can. Dan manzon Allah ya ce duk mutumin da ya yi mutu a Madina yana da imani, cucuna ya tabbata gare shi ranar alkiyama, kuma zan yi shaida a kai shi. An fahimta ne? Amma su waɗannan mutanen Iran yanzu da aka yi wannan abun, mutanen su suka mutu. A cewa suke ba su yadda a rufe musu mutane a ƙasar Makka da Madina ba, amma yi musu da mutane ina Iran ƙasar su. Dan gara su haka su fito da abu, kowa ya gane cewa wani addini suke yi ba addinin Allah. An fahimta ai, an gane. Sannan abu na ainihin wato tara shine wa tanziruhum fi talaqqi da'wat islam, da kuma yi wasu tsari wajen karɓar da'awar musulunci, ko yi wasu gargaɗi wajen karɓar wannan da'awa ta musulunci bil umamil ba'ida, da al'umma wacce take da nisa, allazina talaqu da'awat rusul bil i'rad, wanda suka karɓi da'awar annabawa amma ta hanyar bujirewa, wal kufr, da kuma kafircewa, fa allazi min azab, fi azaba ta gare su. Kadzabat qablahum qawm Nuh wa 'ad wa Thamud wa qawm Ibrahim wa qawm Lut wa ashab Madyan wa kuzziba Musa fa amlaytu lil kafirin thumma akhadhuhum fa kayfa kana nakir. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة وهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. وإن duk abin da ya kawo musu, Allah ya musu wannan bala'in bijire ma dokar Allah da Allah ya turo annabawan da ita suka bijire suka kiyanta. Sannan abu na 10, wa annahu yushiku an yahilla biha ula'i mithl, kuma yayi kusa irin bala'in da ya sauka ga waccan al'umma da ta bijire ma addinin da Allah ya turo. To duk al'ummar da Allah ya turo da addini ta bijire wa addinin Allah, irin bala'in da ya samu in su ma ya fi ya same su. Da haka fala ya gurru ta'khir al'azab. Da haka in kaga azabar Allah ta yi jinkiri ba ta zo ba yanzu, kada wannan abin ya rufe ka. Fa innahu imla'un min Allah, wannan jinkiri ne daga Allah, kama wato amla lil umam min qablihim, kamar yadda Allah ya jinkiri ga al'ummar da ke gaban su. Wa fi zalika ta'anisun lirrasul alaihi salatu wassalam, a cikin wannan kuma akwai lallashi dangane da annabi.
Wallazina amanu, da kuma wanda suka yi imani da annabi. Cewa in kaga kafirai na kafirci yanzu azaba ba ta sauka ba, akwai dalilin da yasa Allah ya jinkirta, amma sai ta zo. Shi yasa Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi, sai ce walan yukhlifa Allahu wa'ada wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Azabar Allah madaukakin sarki ya ce ya za wa bisharatu lahum bi akhirati an-nasr. Sannan Allah ya yi musu bishara cewa ƙarshe a je a dawo sai sun samu nasara alal ladina fatalu wa akhrajuhum min diyarihim bi ghairi haqqin, akan wanda suka fitar da su daga gidajensu babu wani haƙƙi, babu ainihin wato wani dalili. Shi yasa Allah ya ce alladhina ukhriju min diyarihim bi ghairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Allah ya ce wala yansuranna Allah man yansuruhu. Allah sai ya taimaki wanda suka taimaki addini shi. Sannan abu na 11 da wannan surar ta kunsa shine wa anna ikhtilafal umma, sabanin da al'umma take yi bayan ahli hudan wa ahli dalal amrun fihi iftaraqa an-nas ila milal, tsakanin wanda suke kan shari'a da wanda ke kan bata, al'amari ne wanda dama al'umma ta rabu gida-gida akan shi, gida-gida mai yawa. Inda suratul Hajj ta ƙunshi wannan bayanin, ta nuna dama za a iya samun rabuwa. To in an samu rabuwa ba abu ba ne ba ko wasu na kan daidai, wasu na kan bata. Ina fata an fahimta. Sannan wannan sura abu na 12 da ta kunsa na manufofin da ke cikinta, wa anna yawmal qiyamati wa yawmal fasl. Ranar alkiyama ita ce ranar da Allah madaukakin sarki zai rarrabe. An gane bainakum li mushahadati jazaa'i ahli al-huda wa jazaa'i ahli al-dalal, dan a ga sakamakon da Allah zai wa wanda suke kan shari'a da wanda ke kan bata. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina amanu wal ladina hadu was sabiina wan nasara wal majus wal ladina ashraku inna Allaha yafsilu bainakum yawm al-qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Ina ba ta an fahimta. Sannan abu na 10 wa annal mutadina wad-dallina, wato wanda suke kan bata da wanda suke kan shari'a, kasamani ittaqamu fi amrin lahi, masu husuma ne a cikin al'amarin Allah, da wanda ke kan tauhidi da wanda ke kan shirka, har Allah ya nade kasa sai an ta jayayya. Da wanda yake kan sunna da wanda ke kan bid'a ba za a daina jayayya ba. Da wanda ke kan musulunci da wanda ke kan kafirci ba za a daina jayayya ba. Da wanda ke kan ikhlasi da wanda ke kan riya ba za a daina jayayya ba. Da wanda ke kan ƙarya da wanda ke kan ɓanna ba za a daina jayayya ba. Da wanda yake so adalci ya tabbata da wanda yake so zalunci ya tabbata ba kuma za a daina jayayya ba. Shi yasa Allah ya ce hadani taqamu, hadani qasmani taqamu fi rabbihim. Masu jayayya ne guda biyu suke jayayya dangane da al'amarin Ubangiji. Da haka fakani li kulli fariqin jaza'u, kuma kowane ɓangare ga mutumin da ya tsaye yana so tauhidi ya tabbata a doron ƙasa, ga wanda ya tsaya yana so shirka sai ta tabbata a doron ƙasa, kowa da irin sakamakon da Allah zai yi ranar alkiyama. Da wanda ya tsaya yana so sunnar Manzon Allah sai ta tabbata a doron ƙasa, da wanda ya tsaya yana so bid'a sai ta tabbata, kowa da irin sakamakon da Allah zai. Da wanda ya tsaya musulunci yake so ya tabbata a doron ƙasa, da wanda kuma kafirci yake so ya tabbata, kowa da irin sakamakon da Allah zai masa. Da wanda ya tsaya adalci yake so ya tabbata, da wanda ya tsaya zalunci yake so ya tabbata, kowa da irin sakamakon da Allah zai masa. Hada ne kasmani ta samu bi rabbi. Sannan abu na 14 ko 13, wa sallallahu rasulahu wal mu'minina, Allah ya lallashi masu imani, ya kuma lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa bi anna shayatin ko bi anna shaytana, lalle shaytan yufsidu fi qulubi ahli al-dalal athara da'awati, yakan bata a cikin ainihin wato zukatan wanda yake batattu ne gurabun da'awar manzanni na Allah. Ina bata an fahimta. Walakin Allah yuqimu dinahu, sai dai shi Allah yana kyautata addinin sa. Ina fata an gane. Shi ne wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi la yansaku Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun Hakim. Da haka haka shaytan yake. Sannan wa yubtilu ma yulqi ash-shaytanu, duk abin da kuma shaytan yake so ya bata dan ya jefa dan ya bata addinin Allah, Allah kuma sai ya lalata shi.
Saboda ƙa'idar bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakum al waylu mimma tasifun. Falidhalika tara al kafirin yuriduna wa yunkiruna ayati al Qur'an. Da wannan ne zaka ga duk wanda yake arne yana inkarin ayoyin Alqur'ani kuma yana bijire ma ayoyin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na 14 shine wafihi at-tanwih bil Qur'an. A ciki akwai ainihin wato girmama wannan Alqur'ani, yin ishara ga wannan Alqur'ani, wal mutalaqina lahu, ga wanda suke karɓar wannan Alqur'ani, bi khashyatin musabbar, cewa su ji tsoron Allah kuma su yi haƙuri. Wasful kuffar bi karahiyyati al-Qur'an. Sannan sura za ta yi mana bayani duk mutumin da yake arne ne, da kaji ayin Qur'ani sai hankalin sai a tashi. Wa bughdir rusul bihi, da kuma kin wanda Allah yake aikowa dan su karantar da mutane wannan littafi. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin sai ce ta'arif fi wujuhil ladina kafaru munkar. Da ka karanta ayoyi, duk wanda yake yana da matsala sai ga akwai damuwa a fuskarsa. Ya karu da yasuna lil ladina yatluna alaihim ayatina, sukan yi kusan su kai damƙama da kai farmaki da kai hali ga duk mutumin da ya nufi cikin al'umma yana karantar da mutane ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga ciki. Wasana'u 'ala al-mu'minina, da kuma yabo akan masu imani. Wa anna Allah yassara lakum ittiba'a al-hanifiyya, Allah ya sauke musu bin wannan addinin mai sauƙi. Wa sammakum al-muslimina, kuma ya kira su musulmi, huwa sammakum al-muslimina min qabl. Wannan sura ta kunsa. Wannan sura za ta yi mana bayani wa iznu bil muslimina, ta yi izini ga musulmai bil qitali, cewa su tashi su yaki, wa zamanin nasr wa tarki, kuma Allah ya amince su ya ba su nasara kuma su ya ba su shugabanci a bayan ƙasa. Lahu, Allah ya amince su ya ba su tamkini, ya ba su shugabanci da nasara, domin at-tamkinu min Allah, ba da shugabanci a doron ƙasa aiki ne nawa? Aiki ne na Allah. Shi yasa Allah ya sha faɗa akan Annabi Yusuf, ya ce wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ardi wa linu'allimahu min ta'wil al-ahadith wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu bi rahmatina man nasha wa la nudhi'u ajra al-muslimin. Haka ya faɗa Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa shi ya ba shi ainihin wato tamkini, shugabanci ainihin wato a bayan ƙasa. Wa yas'alunaka an zarqarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Allah ya ce inna makkanna lahum fil ardi wa atinahum min kulli shay'in sababa. Mu ne muka ba shi ainihin wato tamkini. Abu na ƙarshe na 16 shine wa kutimat suratu bi tadhkirin nas. An cika wannan surar abu na ƙarshe da ta kulle da shi wato shine bi ni'amillahi alaihim, cewa Allah ya yi musu ni'ima. Wa anna Allah astafa khalqan min al-mala'ika wa min an-nas. Allah ya halicci wani ɓangare daga cikin mala'iku, daga cikin mutane, ya sa su a matsayin manzanni. Fa aqbala ala al-mu'minina bil irshad ila ma yuqarribuhum ila Allah zulfa. Sai ya fuskanta zuwa ga masu imani wajen shiryar da su zuwa ga abin da zai kusantar da su zuwa ga Allah. Wa anna Allah huwa maula, kuma Allah shi yake jibinta al'amuran masu imani, wa nasiruhum, kuma shi yake taimakon su. Matuƙar daular ƙasar Saudiya ƙasa ce da ta gino akan imani da aiki mai kyau, mun san Allah ne zai tsare, Allah ne zai kawo mata agaji, Allah ne zai kawo mata taimako. Babban abin da makiya Allah suka saka a gaba yanzu shine suna so aikin hajjin da musulmi ke sai an rugurguza shi. Wannan dalilin ne shaidun gani da ido wanda abin ya faru a idansu kafin kwamiti na binciken abin da ya faru ya fito wanda hukumar Saudiya ta kafa. Amma yanzu babban abin da wanda a idansu abin da ya faru ya faru, tsarin da ake yin jifa a kansa shekara 10 da ta wuce wanda aka daina. Shekarar da aka yi wannan mutanen da suka fi yawa wajen mutuwa a Najeriya shine mutanen Sokoto, wanda hanyar da za a zo a yi jifa idan an gama sanan ake koma. Saudiya ta fitar da tsari sai hanyoyi sama da ƙasa, sai da hanyoyin da idan ka zo kai jifar jamara babba to ba za ka koma ta wannan hanyar ba, sai dai ka fita ta wata hanya. Duk wannan bala'in da ya faru ko ma dai ne ya faru kafin sakamako ya fito, wayannan mutanen Na Iran, wa'annan 'yan Shi'a su suke causing ɗin wannan bala'i. Sama da alhazai mutum 300 da wani abu an zo an yi jifa ta hanyar da ba a komawa, suka ce sun koma guri. A daidai lokacin da hanyar da suka biyo dubunnan mutane yake biyowa ta hanyar. 'Yan sanda da aka ajiye a gurin don su hana mutane wucewa ba su wuce su takwas ba. Kuma duk wanda yake zuwa Saudiya ya san da ɗan sanda da soja da duk wani jami'in tsaro ko bulala ba za ka gani ba a hannun shi har ka gama zaman ka kasu. Ba Najeriya ba ne za ka ga su operation yaƙi da operation kunama da operation zuma da operation sakara da hawiya da jahannama, ba irin Najeriya ba. Har ka gama zaman ka taso ba za ka ga ɗan sanda da ko bulala a hannun shi ba. Saboda yadda ƙasar take zaune cikin amincin Allah. To yaya mutum 300 da wani abu, mutum takwas ya za su da mutum 300 da wani abu? Ba da za su iya da su koda da makami a hannunsu, ballantana ma ba makami a hannunsu. Suka zo suka matsa suka ce lallai sai sun wuce. Daga ƙarshe wannan turmutsutsun da ya faru na sai sun wuce sun bi ta hanyar da suka biyo a daidai lokacin da mutane ke zuwa, sai abin da ya faru ya faru. Dalilan da kuma ya haifar da wannan suna da yawan gasken gaske. Na farko, kowa ya san a yanzu ana yaƙi a ƙasar Yaman, wanda 'yan Shi'a da ke ƙasar Yaman, Iran ce take taimaka musu da kuɗi da makamai. Wanda ke kan mulki, wanda 'yan tawaye suka zo suka hamɓarar da shi, ƙasar Saudiya ita take taimakon su da kuɗi da makamai. Da haka ta tashi ta ce dole gwamnatin da aka cire mai ci sai ta mayar da ita da ƙarfin tsiya. Tunda abu ne ya saɓa wa dokar duniya, wasu mutane da sunan ɗan tawaye su ɗauki makami su hamɓarar da gwamnati. Wanda Janar Abacha ya yi haka a Najeriya. An hamɓarar da gwamnati ya tashi sojoji. Gwamnatin da aka hamɓarar ya mayar da shugaban da ke kai a Sierra Leone. Wannan shi ne abin da ya faru. Suka ce sun yi. Ke yanzu suna neman wani abu ne za su yi. Na farko, su sa wa musulmin duniya kin ƙasar Saudiya. Duk musulmi ya waye gari babu ƙasar da yake ki a duniya sai ita. Yaya za a yi? To bari a yi causing ɗin wannan matsalar ta faru. Idan ta faru, shi kenan sai a zo a sama musulmin duniya kin ƙasar Saudiya. Daga nan abin da zai faru ya faru. Abu na biyu, idan matsala ta faru, kai da baka tabbatar da wane ne ya maka ko ba shi ba ne, ai bai kamata ka je ka kai ƙara kotu. Matsalar tana faruwa sai Iran ta ruga da gudu sai ta kai ƙara kotun duniya, sai ta kai ƙara majalisar wa ɗinkin duniya. Matsala ta uku shine yanzu Iran tana da buƙatar Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigo cikin abin da ya shafi matsalar aikin hajji. Me ya haɗa aikin hajji da Majalisar Ɗinkin Duniya? Matsala ta huɗu, yanzu sun yi rubuce-rubuce a jaridu da bayanan da suke a kafofin watsa labarai har a nan Najeriya. Na ji wani gingime mai daga cikinsu yana bayanin cewa aikin wato ziyarar kabarin Husaini da ake zuwa radiyallahu anhu a Karbala wajen mutum miliyan 25 ke zuwa ba a samun matsala. Amma aikin hajji da bai wuce mutum miliyan 5 ba ke zuwa ana samun matsala. Me suke so su nuna wa mutane? Wancan taron da ake na Karbala ya fi muhimmanci sama da aikin hajji. Da haka bari su wajjaha mutane zuwa ga wancan ainihin wato aikin hajjin na aikin hajji, wani aikin hajjin da Allah ya saukar da sura sukutun a cikinsa a cikin Qur'ani, kuma ya ɗauki wasu gurare a Makka ya sa, wanda duk duniya baka da wani gari da yake da wannan gurare in ba Makka da Madina ba. To saboda haka muna nan muna jira. Sannan abu na shida, akwai mafarkin da Isra'ila take da shi na tana da tunanin nan gaba iya Jaziratul Arab duk sai ya dawo ƙarƙashin kulawarta. Da haka babu yadda za a yi kuma Isra'ila wannan mafarkin nata ya tabbata idan ba Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga. Kuma kowa ya san cewa daga lokacin da aka ba da dama aka ce Isra'ila, wato Majalisar Ɗinkin Duniya ita ce za ta kula da tsarin aikin hajji a duniya. Ko kana so ko ba ka so, ka san ba kowa ba ce Majalisar Ɗinkin Duniya. Amerika da Ingila da Isra'ila su ne Majalisar Ɗinkin Duniya. Ina fata an fahimta. Na bakwai, Ana kashe mutane a Falastinu. Kowa ya san Baitul Qudus, Baitul Muqaddas, guri ne na musulmi Falastina ko, amma ba mu taɓa jin Iran ta ce a kafa kwamiti ba wanda zai kula da abin da ya shafi Baitul Muqaddas, ya dawo yana ƙarƙashin kulawa ta musulmin duniya. Ina fata an fahimta. Da haka duk akwai abubuwa da dasisa da munafunci. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya sa mun za mu mutu, mu mutu a Makka ko a Madina. Allah ya sa haka. In na tafi can sai dai ka ji labari a ce ai na cika a can, na yi gaba. Insha Allah yadda muke tafa fituka wayannan sahabban na annabi muna ƙoƙarin kare kimar su. Mu Allah ya mana gaman katar a rufe mu a mu tashi tare da su. Wannan yana da kyau. Za ka akar maka Allah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Allah ta'ala ya ce inna zalzalata sa'ati, lalle girgizan tashin alkiyama, shay'un azim, wani abu ne wanda yake yana da girman gaske gaske. Da haka sukan ce az-zalzalatu shine al-hazzatu ash-shadida, girgiza mai tsanani, allati tahduthu fil ard, wacce za ta faru a cikin ainihin wato ƙasa, shine az-zalzala. Da haka amma tun da aka yi idafa aka ce zalzalata sa'ati, ana maganin akan abin da ya shafi wato a hawarin kiyama, tsorace-tsoracen alkiyama da abin da ke ciki na tsanance-tsanance, wa ma ya haɗu lil nufusi, da abin da zai faru ga rayuka, min ar-ru'bi, na tsoro, wal faza'i, da firgici a wannan wuri. Da haka Allah sai ya fara kira yake ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Yace inna zalzalata sa'ati, lalle girgizar tashin alkiyama, shay'un azim, wani al'amari ne mai girman gaske gaske. Wannan aya da Allah ya fara ita ya ce ya ayyuhan nas, na farko ya ɗin harafi ne na nida, harfu nida, ayyu sai zama shine munada ainihin wato muslim ala dammi fi mahalli nasbi, ko dai ya zama wa huwa mubdal minhu, alha'u harfun litanbih, annas sai ya zama to badal, ko zai zama wa huwa man'ut, annas din sai ya zama to na'a. Da haka duk inda ka ga munada zai zama gabaki da in ka gama sai ya zama to fi mahallin nasbi, domin taqdiruhu ada'u ne. Ya ayyuhan nasu kenan taqdiruhu ada'u, ina kira. Ina fata an fahimta. Da haka ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Wannan umarni Allah madaukakin sarki yake bayarwa cewa lalle mutane su ji tsoron ubangijinsu. Sai ce inna zalzalata sa'ati, lalle girgizan tashin alkiyama. Kun ga inna harfu nasbin wa tawkidin ko zalzalata gashi shine ismu inna huwa mudaf, as-sa'ati shine mudafun ilayhi, sannan shay'un shine khabaru inna, ba a ƙyale shi ba sai zama huwa manqut, azimun shine sifa nashi. Ina fata an fahimta. Da haka da Allah ya ce inna zalzalata sa'ati, girgizan tashin alkiyama, sai ce shay'un, wani irin abu ne, sai ce azimin kuma mai girma. Duk ko abin da Allah ya kalle shi ya ce yana da girma, to ka suranta girman abin yadda abin yake yana da girma. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa wasu malamai suka ce wannan sura madaniya ce saboda fara surar da aka yi da ya ayyuhan nasu. Fahimta ce ta Abdullahi dan Abba cewa duk surar da kaga an ambaci ya ayyuhan nasu a cikin ta, to lalle wannan surar ainihin wato madaniya ce. Ina fata an fahimta. Wannan sura ainihin wato madaniya ce. To ba kuma wannan surar kaɗai ba, hatta ko kuma Makkiya ce. Duk surar da kaga an ambaci ya ayyuhan nasu wato Makkiya ce. To ba kuma wannan surar kaɗai ba, a surori da dama Allah madaukakin sarki ya ambaci ya ayyuhan nasu kuma da ittifaqin malaman tafsiri sun yadda surorin ba Makkiya ba ne, madaniya ne. Ya faɗa a suratul Baqara ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sannan ya kuma ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan Tayyiban wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Wannan ya faɗi wannan a suratul Baqara ne ko? Da kuma wannan baya nuni akan cewa suratul Baqara Makkiya ne dan an samu ya ayyuhan nasu. Haka ya faɗa, ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Wanda suratul Nisa'i ne, suratul Nisa'i kuma kowa ya san cewa madaniya ce ba Makkiya ba ce, duk da an ambaci ya ayyuhan nas. Sannan a suratul Ma'ida ma Allah ya ce ya ayyuhan nas qad ja'akum ar-rasul bil haqqi min rabbikum fa aminu khayran lakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Suratul Nisa'i ne arwa. Ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله. سورة الأعراف. سورة الأعراف وسورة مكية تكون مدنية؟ مكية. هنا ما تهم فهمتها. ولما نجاهم إلى يبغون في الأرض بغير الحق الله يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ومتاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم. سورة يونس. Da haka in ka bi ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas da Allah ya faɗa, in ka haɗa hadda wannan da ke gaban mu, wurare guda 20 Allah ya dinga faɗar ya ayyuhan nas. Wuri na ƙarshe shine ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa ko waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Shine guraren da Allah madaukakin sarki ya ambaci wa'annan ainihin wato gurare. Da haka faɗa cewa ya ayyuhan nas, an ce ya ayyuhan nasu baya nuni akan cewa sura Makkiya ce ko madaniya ce. Ina ba ta fahimta. Al-imam Ibn Kathir bayan da ya kawo wannan ayin ya ce ya amuru Allah ta'ala an-nas bi taqwa. Allah yana umartar mutane da su ji tsoron sa. Wa ida'atu amrihi, cewa su bi umarninsa. Wasila bi ma na'a an qasdihi, sun ci abin da Allah ya hana su. Wa yuhadhdhiruhum min ahwali yawm al-qiyamah, kuma Allah yana wa mutane tsoratarwa dangane da abin da zai faru na tsorace-tsoracen alkiyama. Wa ma yaqamu fihi min umuri al da abin da zai faru na ainihin wato al'amura manya-manya, wa zalzalati, da kuma wani irin girgizar ƙasa, yushibu li hawliha al, wanda saboda tsananin bala'in da zai faru ƙaramin yaro ma sai ya tashi da furfura a wannan rana. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'al al-wildana shiba. Ina ba ta fahimta. Sannan kar mu manta cewa zalzalatu masdar ne na zalzala yuzalzilu zalzalatan wa zilzala. Da haka yakan iya zama muta'addi, yakan iya zama lazim. Ina fata an gane. Da haka zalzala yuzalzilu idan masdarin zalzalatan ne to lazim. Zalzala yuzalzilu zilzalan sai zama masdarin zilzalan ne to muta'addi ne. Shi yasa za mu ga duka Qur'ani ya kawo guda biyu. Ina fata an fahimta. Am asibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u was-sarra'u waz-zilzilu. Kun ga zalzala yuzalzilu. Sannan dan da ya faɗa cewa hunalika tuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Amma idza zulzilatil ardu min zilzala, kun ga zalzala yuzalzilu zalzalatan, wannan kenan. Zalzala yuzalzilu zilzala, masdarin guda biyu. Ina fata an fahimta. Da haka zai iya zama muta'addi zalzalatan, wato zilzalan kenan, sannan zai iya zama lazim zalzalatan. Ina fata an gane. To dan haka wannan ainihin wato shi malamai sun ƙara wa juna ilimi, wa qad ikhtalafa al-mufassirun, malaman tafsiri sun ƙara wa juna ilimi cewa hal takunu zalzalatu sa'ati, shin wannan alkiyamar da Allah ya faɗa, wannan girgizar ƙasar da Allah ya faɗa, za ta kasance ne qabla qiyamin nasu min quburi, kafin mutane su tashi daga kaburburan su? Ina fata an fahimta. Yawmal qiyama aw takunu ba'da qiyamin nushuri, ko za ta faru ne bayan an tashe su daga kabari? Ai Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, sai ce inna zalzalata sa'ati, lalle girgiza na as-sa'a.
Ita kuma sa'a tana daga cikin kalmomi da suke mutaradifatu, yakan ɗauki.